Da yawa daga cikin 'yan siyasa suna nanatawa cewa malamai su daina sa baki a harkar siyasa, domin su ba 'yan siyasa ba ne, su bar fage ga ma'abota fagen siyasa. Abu na biyu, mun ji kwanan nan wata rigima ta kaure tsakanin 'yan fim, sai wani ya fito yana cewa duk Allah yana roƙon malamai kar su sanya baki cikin wannan magana, domin ba maganar su ba. Abu na uku, wasu masu harka ta barkwanci wanda yake dama ba a kanta za mu yi magana ba dai, muna dai magana abin da suka faɗa ne, za mu yi bayani a kansu insha Allah. Sun fito suna magana akan abin da ya shafi matsalar Abdul Jabbar, duk da cewa mun san hayarsu aka yi don bisa siyasa su biya buƙatar wasu 'yan siyasa.
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabi tsira, annabi rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yau za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Ali Yunus, ɗaya daga cikin limaman masallacin Usman bin Affan da ke Gadon Kaya, game da wato ko wasu fitintunu da suka ɗan kunno kai a 'yan kwanakin nan na ƙoƙarin mayar da malamai baya ko cire tasirin su daga cikin al'umma. Duk da yake fitina ce da ta jima ana ta ƙoƙarin a nuna cewa malamai ba su ne masu faɗa a ji a cikin al'umma ba. Amma ya tsokaci akan ɓangarori guda uku ake so a yi amfani da su wajen cire tasirin malaman addinin musulunci daga cikin al'umma. Ɓangare na farko su ne 'yan siyasa, waɗanda ke cewa malamai ba su da damar da ko ba su da hurumin da za su tofa baki akan albarkacin bakinsu akan malamai ba su da damar da za su tofa albarkacin bakinsu akan abin da ya shafi siyasa, ba fannin su ba ne, bai dace su ce komai ba. Ɓangare na biyu su ne 'yan fina-finan Hausa, kamar da wani ɗan fina-finai mai suna Misbahu Ahmad ya fito yake cewa malamai su ja bakin su su shiru, kada su tsoma baki akan abin da yake faruwa a cikin masana'antar fina-finan Hausa. Ɓangare na uku, wasu 'yan barkwanci, 'yan comedy, waɗanda wataƙila a cewar malam 'yan siyasa ne yake son su yi amfani da su su shigo da shubha akan batun wato Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara domin cire tasirin malamai daga cikin al'umma. Ba shakka annabawa waɗanda Allah subhanahu wataala ya turo ba su takaita akan koya mutane sallah, azumi, zakka ba, a'a, sun shiga kasuwanni sun nuna mutane yadda ya kamata su yi kasuwanci. Zamantakewar aure, annabawa sun yi wa mutane bayanin yadda ya kamata su yi zamantakewar aure. Dukan wata hata-hata ta rayuwar duniya, alaƙar ƙasa da ƙasa, duka annabawa ba su ƙyale ba. Daga nan ne alƙalanci ya shigo a addinin musulunci, har ma wasu al'ummomin suka shiga suka ɗauka, domin malamai su ne alƙalan al'umma. Shi yasa a tarihi can a baya tun a daulolin musulunci ba a naɗa alƙalai sai manyan malaman addini. Hatta a yanzu za mu ga cewa kotunan mu na musulunci ba a naɗa wani alƙali wanda yake ba shi ne malamin addini ba. Dole ne alƙali sai ya zama yana da ilimin addini, saboda da ilimin addini ne ka san fari, ka san baƙi, ka san halal, ka san haram. Ba za mu taɓa wadatuwa daga shawarwari na malamanmu da nasihohinsu a cikin dukkan lamuranmu ba, matuƙar mun gamsu cewa duk abin da za mu aikata ɗayan biyu yake, ko dai mu faɗa cikin halal ko mu faɗa cikin haramci, ko dai mu aikata ibada ko mu aikata abin da yake akasin haka ne. To ta za a mu tantance halasci da haramci, ko mun yi daidai ko da rashin ba mu daidai ba, idan malamanmu ba sa bibiyar mu suna ba mu shawarwari cikin al'amuran mu gaba ɗaya? Duk wanda ya ce malamai ba su da hurumin da za su tofa baki a cikin ɓangarori na rayuwa, kamar yana cewa ba ruwansa da addinin musulunci, kamar yana cewa baya buƙatar addinin musulunci ya shiga cikin dukkan lamuransa ne. Kaga kuwa wanda ya wannan ikirarin yana shelanta cewa ya bar addinin musulunci ne gabaki ɗaya. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in saka mana wannan takaitaccen jawabi da malam wanda muka yanko shi daga huɗubar da ya gabatar a juma'ar da ta gabata.
Jagorori da suka yi jagoranci a bisa manhaji na nubuwa malamai ne, ba gada suka yi ba mulkin, a'a, mulki ne na ɗabbaka abin da Allah yake so a bayan ƙasa. Shi yasa ma Allah ya yi wa wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, annabin ƙarshen zamanin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi masa albishir cewa wannan al'umma tasa Allah zai riƙa tayar da waɗanda za su yi wa al'umma jagoranci a fage na addini, na sanin Allah da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duk shekara 100. Haka Allah ya yi wa wannan manzo namu sallallahu alaihi wasallama alƙawari, domin manzon Allah ya ba mu labari ya ce inna Allah yab'athu li hadhihi al-umma, Allah ya yi masa alƙawari zai riƙa tayarwa ga wannan al'umma tashi ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ala ra'si kulli mi'ati sana, akan kowace shekara 100, ya ce man yujaddidu laha dinaha, wanda zai jagoranci jagorancin addini. Addinin nan ba zai daina tafiya ƙarƙashin jagorancin malamai ba har tashin alkiyama.
Dalilin wannan jawabai da na yi nufin isar da wannan saƙo a wannan huɗuba shine akan wata matsalar da ya kamata a yaye wa wannan al'umma tamu wata ƙura, wani iskali, wani rashin fahimtar da ake da ita, wadda abin ya bayyana ƙarara a gurabe daban-daban da ya kamata a wayarwa da musulmi kai game da wannan mas'ala muhimmiya, musamman musulmin da yake ba su da ilimi na addini ko ba su fahimci addinin ba. A baya muna ji ba ɗaya ba, ba biyu ba, da yawa daga cikin 'yan siyasa suna nanatawa cewa malamai su daina sa baki a harkar siyasa, domin su ba 'yan siyasa ba ne, su bar fage ga ma'abota fagen siyasa. Mun sha jin wannan. Abu na biyu, mun ji kwanan nan wata rigima ta kaure tsakanin 'yan fim, sai wani ya fito yana cewa duk Allah yana roƙon malamai kar su sanya baki cikin wannan magana, domin ba maganar su bace. Abu na uku, wasu masu harka ta barkwanci wanda yake dama ba a kanta za mu yi magana ba dai, muna dai magana abin da suka faɗa ne, za mu yi bayani a kansu insha Allah. Sun fito suna magana akan abin da ya shafi matsalar Abdul Jabbar, duk da cewa mun san hayarsu aka yi don bisa siyasa su biya buƙatar wasu 'yan siyasa, amma ba wannan ce magana da muke so mu yi ba. A'a, muna magana dai abin da suke faɗa ne, cewa suna mamaki me yasa bakin hukuma a cikin harkar addini, me yasa hukuma a cikin harkar addini? Ai ba ruwanta da addini hukuma, ba siyasa ake ba, hukuma ta yi siyasa ta, masu addini su yi addinin su. To wannan abubuwa guda uku sai na ga ya dace lalle ba iya nan ba kawai, a'a, ai gagarumin lecture, a yi taro, a yi gabatar da programs na talabijin da rediyo domin a wayar da kan musulmi da yawa wanda ba san hakikanin addinin ba. Shin wai ni kan harkar addinin nan ko malamai ta tsaya kadai ne wajen wa'azi da karantarwa a zaurika da yin hudubobi kawai, amma bakinsu baya shiga cikin komai na al'amarin mutane, na abin da ya shafi abin nan kawo gyara da kuma nusarwa akan al'amura na rayuwa a kowane ɓangaren rayuwa? Wannan amsa akan wannan al'amari ya gini ne akan abubuwa guda uku. Ma'ana amsa akan wannan rashin fahimtar, kuskuren fahimtar ya gini ne za a ba da amsa in an ba da amsa akan abubuwa guda uku. Abu na farko, annabawan da Allah yake aikowa wanda muka ambata a baya, dan me Allah yake aiko su? Wannan amsa tana da muhimmanci domin in mun gane aikin annabawa to za mu gane aikin magada annabawa, ko ba haka ba? Tambaya ta farko kenan, me yasa Allah yake aiko annabawa? Za mu ba da amsa, amma dai mun san Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani cewa kowace al'umma ya aiko mata da manzo da annabi, domin Allah ya ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira, ya kai annabi Muhammad mun aiko ka bil haqqi da gaskiya, bashiran wa nadhira, dan kai gargaɗi dan kai albishir, bashiran wa nadhira, dan kai gargaɗi dan kuma kai albishir. Sai ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, kuma ai babu wata al'umma face sai da Allah ya aiko mata ne gargaɗi. Mun aiko ka bashiran wa nadhira. Sannan ba wata al'umma inji Allah sai da ya aiko mata da me? Da manzo. Ibn Kathir Allah ya masa rahama ya ce ai yana bayanin wannan aya, ya ce ai babu wata al'umma da Allah ya yi ta a bayan wannan ƙasa face sai da ya aiko mata mai gargaɗi. Yace wa ma min ummatin khalat min bani adama, babu wata al'umma inji Ibn Kathir da ta gabata cikin 'yan adam illa wa qad ba'atha Allahu ilaihim an-nudur, sai da Allah ya aiko musu mai gargaɗi, wa azaha anhumul ilal, domin ya gusan musu da illolin da ke cikin su. Ilal, ilal, kowace irin illa. Kama kala ta'ala jibin kathir sai ai kamar yadda Allah ya faɗa ne ya ce inna ma anta mundirun wa likulli qaumin had, ya kai annabi Muhammadu ai kai mai gargaɗi ne kadai, kuma ai kowace al'umma mun aiko mata da mai gargaɗi. Inna ma anta mundirun wa likulli qaumin had, kowace al'umma mun aiko mata mai shiryar da ita. Yace wa kama qala Allah ta'ala, kuma ai kamar yadda Allah ya faɗa ne ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kowace al'umma mun aiko mata da manzo, an i'budullaha, saƙon wannan manzon shine ku bautawa Allah shi kadai, Wajtanibu taghut, ku nisanci tawaghi, duk abin da ake bauta ba Allah ba. Yace wal ayatu fi hadha kathira, ayoyi da yawa suna wannan bayani a Qur'ani. Daga nan za mu gane amsar wannan za ta ba mu amsar waccan tambayar da muka yi, maganganun waɗancan mutanen, ga waɗannan ayoyi za su iya ba su amsa a ciki, za ka iya ba su amsa da shi. Abu na biyu da tambayar da ya kamata mu amsa ta duba da wancan matsalar da muka faɗa, ƙurar da take kan wasu mutane, shine cewa ma haqiqatul islam, wai shi wannan musuluncin ya ike ne, ya ike? Domin in mun gane shi za mu gane me ya kamata musulmi ya yi, ko kuma a'a, me shi musuluncin ya ake so a yi shi. Domin gane musuluncin kansa abu ne muhimmi. Da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da addinin musulunci, me yake so mu yi? Mu al'umma da muka karɓi musulunci, muka yadda mu bi alqur'ani, mu bauta Allah shi kadai, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ake so mu yi? Ya kamata mu amsa wannan tambaya, domin za ta taimaka wajen wayar da kan waɗancan mutanen su gane menene musuluncin nan, dan alama kamar ba su gane shi ba. Shi yasa suke ganin musulunci yana da iyaka a tunaninsu. Tambaya ta uku shine amsar waɗancan masu barkwanci da suke cewa hukuma ina ruwanta da addini, ai addini daban, siyasa daban. Su ma za mu ba su amsa insha Allah. Wannan tambayoyi guda uku kowane za mu yi huɗu ba mu ba da amsa akai, amma yau za mu ɗauki na farko ne, shine faɗin Allah ta'ala: wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Da Allah ya ce kowace al'umma sai da ya aiko mata mai gargaɗi. Kaga ya ce nadhir, gargaɗi ame. Da kuma faɗin Allah ta'ala: innama anta mundirun wa likulli qaumin had. Kowace al'umma an aiko mata mai shiryar da ita zuwa me? Ƴan uwana, amsa na farko dan takaitawa akan wannan mas'ala, matuƙar takaitawa, shine idan mun karanta Alkur'ani mun yi tadabburi, za mu ga ba waje ɗaya ba, ba biyu ba, Allah ya mana bayanin annabawansa in ya aiko su, abin da suke gaya wa mutanensu, saƙon da suke zuwa da shi. Za mu ɗauki misalai guda biyu a taƙaice, ba don iyakarsa kenan ba. Misali na Annabi Shu'aib na farko kenan da Allah ya ba mu labari a kansa. Mun yi magana a baya game da Annabi Shu'aib. Allah ya ce: wa ila Madyana akhahum Shu'aiban. Allah ya aiko wa Madyana dan uwansu Annabi Shu'aib. Kala, abin da ya ce wa mutanensa: ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Ya mutane na, ku bauta wa Allah shi kadai, ba wani abin bauta gare ku sai Allah guda ɗaya. Tauhidi kenan. Sai ya ce: wala tanqusul mikyala wal mizan, ku daina tauye ma'aunai da sikeli. Tauhidi, kasuwanci. Inni arakum bi khair, ai kuna cikin alheri. Ku duba ni'imomin da Allah ya muku mana a ƙasar ku, ba ku buƙatar ku yi wannan. In dai arziki ne Allah ya muku ni'imomi ga sunan. Inni arakum bi khairin, kuna da ni'imomi, ga gonaki, ga ƙasar ku mai kyau, ga abubuwa da yawa. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, ina ji muku tsoro in ba ku daina ba, akwai wata azaba ta wata rana mai gamewa da babu wanda zai tsira daga cikin wannan azaba. Wa ya qaumi, ya ci gaba da magana Annabi Shu'aib: ya ku mutane na, auful mikyal wal mizan, ku cika ma'aunai na awo da sikeli, bil qist, ku yi adalci a kasuwanci, wala tabkhasu an-nas ashya, ku daina tauye mutane hakkokinsu, wala ta'thaw fil ardi mufsidina, kuma la ta'thaw fil ardi, kada ku yi barna a bayan ƙasa, wace iri, kowace iri ma. Wala ta'thaw fil ardi mufsidina, kar ku zama mabarnata a bayan ƙasa. Kaga nan ba ya tsaya akan wancan ba ne, dan a can yayi magana abu biyu ne, tauhidi da kasuwanci. Amma a nan sai ya game, ya ce kar ma ku yi barna a komai a cikin rayuwa. A wani waje ce: wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta. An aiko annabawa, an shiryar da mutane, an nuna musu abin da ya kama, kar ku ɓata wannan abin da Allah ya gyara. Kaga a nan Annabi Shu'aib annabi ne mai da'awa, amma ka duba daga tauhidi sai yayi magana kasuwa, domin ai yayi magana ne game da damuwar mutanensa. Su wa'annan mutanen daga cikin damuwarsu abubuwa ne guda uku. Abu na farko shine shirka, ku daina ta, yayi musu wa'azi. Abu na biyu, suna kwangi a kasuwanci, suna ha'inci, ya ce kar ku yi haka. Abu na uku, suna barna a bayan ƙasa, suna barna a bayan ƙasa, barna iri-iri, daga ciki har da tare hanya. Suna tare hanya. Wace irin tare hanya? Hissi wa ma'nawi. Suna hana mutane su je wajen annabinsu Annabi Shu'aib dan ya fahimtar da su addini. Sun tsare. Sannan suna tsare hanya domin suna kan hanya ce ta kasuwanci. Garinsu yana kan hanya da ake kai kawo, sai suke tsare hanya, suke karɓar wato na goro.
Kun gane ai, suna tsare hanya suna karɓa. Duk wanda zai wuce garinsu sai su tare hanya, sai abin nan road block, sai ka biya za ka ratsa. Kawai hanya ce, amma tun da dai ya biya ta garinsu sai suke tare hanya, babu dalili, amma suna karɓar na goro. Suna tare mutane a hanya, hanya ce ta mutane ana wucewa, amma sai sa road block, duk wanda ya zo sai ba za ka wuce ba sai ka ba da wani abu. Haka kawai. In ka koma za ka ji abin da malamai suke faɗa, suka ce kanu asharin, suna tare hanya suna karɓar ushiri. Ushiri shine harajin da babu dalili, irin cin hanci da ake tare hanya ana ƙwace wa mutane, sun hana su wannan ma. A ƙarshe ma suka ya ce wala ta'athaw fil ardi mufsidina, ku daina barnace barnace a bayan ƙasa. Kaga ya sha da da'awarsa ta shafi mai duk rayuwarsu baki ɗaya, da tun daga tauhidi da kasuwancinsu da mu'amalolinsu. A misali na biyu, Annabi Lut alaihi salam, shi ma da Allah ya aiko shi wajen mutanensa, suna da wata ɗabi'a. Dama duk wanda Allah ya aiko, zai aiko shi domin ya gargaɗi mutanensa akan abin da suke mara kyau ne. Allah ya ce walutan iz qala liqaumihi innakum lata'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Ya ku mutane na, an ji Annabi Lut ya gaya musu, ya ce ku kuna aikata abin da babu wanda ya gabace ku a duniyan nan wajen aikatawa, shine alfashin luwaɗi da suke yi, su suka fara yi a bayan ƙasa. Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, su suka sunnanta wannan mummunar sunna. Ku daina yin wannan, Allah baya so. Ainnakum lata'tuna rijala, ku riƙa zakkewa mazaje, wa taqta'una sabila, kuna tare hanya kuna fashi, wa ta'tuna fi nadikum almunkar, a majalisanku da kuke zama kuna barna kuna munkari. Majalisai na zama shine majalisai na cikin gurabe da suke zama daba daba su ta hira ko ta zama, suna yin munkari. Malamai sun fassara munkarin, in ka koma tafsiri daban-daban daban zaka yi mamakin abin da aka ambata. Wasu suka ce suna kaza ne, abubuwa dai wanda yake nan na rashin kyautawa. Sukan zauna a majalisi su yi daba daba daba, suna yin wannan iskance iskancen. Kace ku daina yin wannan. To ka duba shi Annabi Lut alaihi salam, kaga ya gargaɗi mutanensa akan tauhidi, sannan ya gargade su akan munanan ɗabi'unsu na alfasha, na tare hanya da fashi, na zama a majalisai suna yin barna, suna munkari. Majalisi, majalis, suna da guraben zama a garinsu, irin yadda 'yan adam suke yi a kowane zamani, yadda kuke yi ɗin nan a zamanin nan, su ma suna da irin nasu. A samu waje mutane su zauna don su dan tattauna wai su mas'alolinsu ko su haka dai al'ada ta dan adam, su ma suna yi, amma su suna munkari a wannan majalisar nasu. Ka duba maganarsa duk ta shafi rayuwarsu ta kowace ɓangare. Saboda haka in ka koma Qur'ani duka wannan misali ne kaɗan, za ga duk yana daga cikin alamomin abin da Allah yake aiko annaba dan su ɗora mutane akan tafarki na daidai irin wadda Allah yake so mutane su rayu akai, su daina abin da yake na barna ne kowane iri ne. Shine wato gyara mutakamil da ya shafi dukkan rayuwa, ko aƙida ce, ko rayuwar kasuwanci, ko siyasa, ko kuma ma rayuwa ta yau da kullum. Domin a ƙa'ida Allah so yake mutane su rayu akan tsarin da shi yake ya saukan musu. Haka Allah ya halice mu dan wannan. Ai ya faɗa dama ko wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Rayuwarka duka tana ɗauke ne a cikin kalmar ya'budun ɗin nan. Duk abin da kake sunan shi ibada. Saboda haka duk annabin da aka aiko zai kalli mutanen sai ya ce ku daina kaza, ku daina kaza, ku daina kaza. Haka annabawa suke. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya zaɓe shi aiko shi da Alkur'ani, shi ma dai abin da yake nan. Ya zo da littafin da yake kunshe da bayani akan dukkan rayuwar dan adam. Me za ka yi don ka samu tsira? Me za ka yi da Allah yake so? Manhaj haya, tsarin rayuwar da Allah yake so, sai aka baka a cikin Alkur'ani da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi sunnar Manzon Allah, koyarwar shi fassara ce ta Alkur'ani. Da Allah ya ce ai kaza, akwai abin da kai ba za ka iya ganewa ba, amma sai Allah ya ce manzon Allah ya koya mana. To kaga sunnar sa ita ke fassara Alkur'ani. So babu yanda zaka rayu da Qur'ani kadai sai da fassara Alqur'ani, shine bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Alqur'ani. Wannan kuma shine rayuwar musulmi baki ɗaya. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da wannan sako, ya dora mutane akan tauhidi, abota Allah guda ɗaya shi kadai banda shirka, a daina dukkan wata barna kowace iri ce. Manzon Allah shine shugaba sallallahu alaihi wasallama, ma'ana shugaba na siyasa, jagora, shine jagora na al'umma. Sannan manzon Allah shine alƙali, zuwa wajensa ake domin a isar da husuma dan yayi mai ya alƙalanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine in za a je yaƙi jagora, shine kan gaba, shine jagoran yaƙi domin shine shugaba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine al-muhtasib, mai yin hizba. Mai yin hizba shine dora mutane akan daidai, domin manzo Allah ya shiga kasuwa yana duba yadda mutane suke mu'amalolinsu. Kuma duk muna da hadisi barkatai, manzo Allah yana shiga kasuwa domin ya ga ya ake yi. A cikin wannan hadisi aka ce da ya shiga kasuwa yana kallon wani mai sai da hatsi, yana kallo, manzo Allah ya gane akwai matsala, sai ya sa hannunsa a cikin tarin hatsin, sai ya ji danshi, sai ya ce: "Ma hada ya sahibat ta'am? Ya haka kuma mai sai da abinci, ya naji danshi?" Ce: "Ya Rasulullah, asabata sama, wallahi yayi aka yi ruwan sama ne." Yace: "A ka ji tsoron Allah, man ghashana fa laysa minna, wanda ya haince mu baya cikin al'ummar mu." Kaga kasuwa manzo Allah ya shiga dan me? Ya gyara wa mutane mu'amalar ta kasuwa. Akwai hadisai gaba ɗaya da ke bayanin mu'amalar komai, ma'ana baki ɗaya rayuwa addini ya shiga ciki, kuma manzanni suna kulawa ne da addinin mutane baki ɗaya ta kowane ɓangare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je sulhu wata rana a wajen Madina da aka samu rigima tsakanin wasu kabilu guda biyu, bai dawo ba har lokacin sallah yi. Shine hadisin da har sayyidina Abubakar aka ya ja sallah, sai ga manzo Allah ya dawo sallallahu alaihi wasallam, an fara sallah, sayyidina Abubakar ya ja da baya. Shine komai. Saboda haka ya kamata musulmi mu sani addinin mu addini ne da ya ƙunshi duk rayuwa. Ba ma bambance tsakanin duniya da addini. Wannan aƙida ce ta waɗancan mutanen kafirai da ilmaniyuna, waɗanda suke ganin su ba ruwansu da addini, shine faslud dini an daula. Suna cewa addini ya tsaya a masallaci, rayuwa kuma a yi ta yadda ake so. Wannan ba musulunci bane. Addini ya shafi kowane ɓangaren rayuwa. Idan manzannin Allah haka suke yi, to magada annabawa wanda suke aikin manzanni su kuma me za su yi? Aikin manzanni suke yi. Saboda haka dole maganarsu da karantarwarsu ta shiga dukkan sassan rayuwar ɗan adam. Shi yasa Imamu Ahmad yake cewa: "Annasu muhtajuna ila ilmi akthara min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharab." Mutane suna buƙatar malamai da karantarwa fiye da buƙatar su zuwa ga abinci da abin sha. Saboda mai Imamu Ahmad sai ya ce: "Li'anna at-ta'ama wash-sharab yuhtaj ilayhi fil yawm marra aw marratayn." Abinci so nawa kake buƙata a yini? So ɗaya ko biyu, ji Imamu Ahmad. Mu mun ƙara masa uku muke ci, ya Imamu Ahmad. Yace: "Amma wal ilmu yuhtaj ilayhi fi kulli bi'adad al anfas." Amma ilimi na rayuwa, gwargwadon numfashinka, gwargwadon bukatarka ta ilimi a nusar da kai. Shi ba kamar abinci bane za a ce so ɗaya ko biyu ko uku, a'a, duk rayuwar tana buƙatar karantarwa. Saboda haka muna buƙatar malamai da za su nusashe mu rayuwar mu baki ɗaya. Shine musuluncin. Su koya mana yadda za mu yi mu'amala bayan aƙida da ibada, kuma mu'amala tsakaninmu da juna, iyayenmu, makotanmu, yadda za mu tarbiyyantar da 'ya'ya, mu'amalar babba da ƙarami, mu'amalar shugabanni da mabiya, mabiya da shugabanni, mu'amalar aure da saki, mu'amalar kasuwanci, mu'amalar ƙodago da duk wani abin nan maidan mimma ya dinil haya. Wato abin da ba su fahimta ba mutanen waɗancan mutanen abu ɗaya ne. Wai yanzu misali in malami magana akan siyasa ya zama ɗan siyasa, to in malami magana akan kasuwanci ya zama ɗan kasuwa kenan. In yayi magana akan wasan fim ya zama ɗan fim kenan. In yayi magana akan, a'a, ba haka bane. Shi malami nusarwa yake a kowane fage na rayuwa. In a siyasa ce, ai akwai yadda Allah yake so mu yi ta, to sai yayi magana ya ce ga yadda ake so. A kasuwa sai ya ce ga yadda Allah yake so. A zaman aure sai ce ga yadda Allah yake so. A saki sai ce ga yadda Allah yake so. Malami yana bayani ne na rayuwa baki ɗaya. Dan yayi magana siyasa bai zama dan siyasa ba. Dan yayi magana akan wani abu ya dace yi magana, domin ai aikinsa aikin annabawa ne, su kuma annabawa aikin su gyara ne a dukkan rayuwa baki ɗayanta. Ta yaya zaka ce a aje malami a gefe a wani fage cikin fagen rayuwa banda maganar malami a ciki? Wannan kuskure ne. Ai malamai aikin annabawa suke da manzanni. Ranar da kace a aje malamai a ɓangaren duniya su zauna a masallaci kaɗai, to ai ka lalata duniyar kuma, domin ai za a yi rayuwa ce irin wadda Allah baya so. Shine irin ta waɗancan mutanen da muka ambata, mutanen Annabi Shu'aib da mutanen Annabi Lut da makamantansu. Shine rayuwa kowa ya tsiyar da yake so, a ƙyale mu, kar malamai sa baki. Ah, to kar su sa baki, ai ba haka Allah yake so ba. In baka sani ba, addini ya kai dan fim ya shafi komai ai rayuwa, ya kai dan siyasa, addini ya shafi dukkan rayuwa. Siyasar ma addini ce. Abin da kuke yi akwai hukuncin Allah, ai ba abin da ba hukuncin Allah a ciki a rayuwa. Saboda haka malamai suna aiki ne na inganta rayuwar mutane tun daga kan aƙida da ibada da ragowar dukkan rayuwa baki ɗaya. Ai babu kaɗan a cikin addini, ba kaɗan.
Shi addini baki ɗaya shamil ne lil haya kulliha, ba kaɗan a cikin addini. Baka ji ba manzo Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallama, ya ce al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illallah, ce wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq. Addini imani yana da rassa rassa 60 da ɗoriya ko 70 da ɗoriya. Mafi ƙololuwar imani shine faɗin la ilaha illallah. Mafi ƙanƙanta shine gusar da abin da zai cutar akan titi, wata kwalba, wata kaya, wani abin da ka gusar da shi, shi ma aikin addini ne. Ashe addini ba kaɗan a ciki. Idan ka ga wani abu a hanya zai cutar, ka gusar, ka yi addini, ka yi aikin lada, Allah zai baka lada. To ana maganar abin da zai cuta a titi, kana wuce aka kau da shi, addini ne. Ina ga kuma ka ruguwar rayuwar, komai ma addini ne. Saboda haka wannan yana da muhimmanci mu fahimta. Masu irin wannan maganganu suna buƙatar a wayar musu da kai cewa aikin malamai ya shafi dukkan rayuwa, kuma hukuncin da suke akan wani malami, wane yi kaza, wane yi kaza, ba shi ake magana ba. Ana maganar aikin malamai, haka ya kamata ya kasance. Idan wani malami yi kuskure, wannan ɗan adam ne, kuskurensa daban ne, wannan bai shafi aikin malamai ba. Aikin malamai komai ya shafi rayuwar ɗan adam baki ɗaya. Saboda haka ya kai ɗan siyasa da kake cewa malami kar isa baki a siyasa, yi haƙuri, dole sai malami ya sa baki. Domin ai siyasar irin tamu ta nan wacce aka gado a wajen waɗancan mutanen, ai muna gani yadda take. Wasu ne daga cikinmu waɗanda Allah ya ba su wata dama suke amfani da damar domin zaluntar mu, kuma aka rufe mana baki cewa kar mu ci kala. Ai wannan kuskure ne. Malami in ya ga ba daidai ba zai ce a gyara, ba laifi ba ne. Kai malami in ya iya fahimtarsa, iya ijtihadinsa, ya ga wannan ɗan siyasa yana da matsala, zai gaya wa mutane, domin ai yana aunawa ne da tarihi da ayyuka, wanda ba wani ɗan siyasa face tarihinsu da ayyukansu akan fefe yake, ba ɓoyu ba ne. In na ce misali a duba mutumin da yake mafi kirki, mafi salaha, mafi kyautatawa gwargwadon da muka sani mu iya ijtihadin mu, me aibi a ciki? Kai in suna ma ya kama bisa ijtihadinsa, bai aibi ba malami, domin amanar Allah ce a wuyarsa. In ya san bisa tsakaninsa da Allah wannan an zaɓe shi zai cutar da al'umma, ya cutar da addininta, in bai faɗi sunansa ba, wallahi sai Allah ya tsaye da shi. Dan me baka ruwa na baka san yafi wani kake kwana? So dan ya faɗa ba laifi ba ne, ijtihadinsa ne, kuma hakki ne a wuyansa, amanar Allah, ya faɗi abin da yake zai shiryar da mutane zuwa ga abin da yake tsira duniya da lahira. To bare kuma ragowar mayadin na rayuwa. Saboda haka mu gane cewa malamai magada annabawa ne, aikinsu ya shafi ko ina da ina. In sun yi magana, sun yi abin da ya kamata bisa tsoronsu da ake, Allah ya yi musu shaida, inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama. Wannan shaidar Allah ce. Kai kuma abin da ka gani zahiri, wannan magana ka ce. Allah dai ya ce masu suna jin tsoron Allah sun fi kowa tsoron Allah. Haka ake fata a wajensu, haka ake sa rai masanin Alkur'ani, masanin addini ya zama mai tsoron Allah. Saboda haka duk abin da ya na ijtihadi iya iyawarsa, ya iya kuskure, wannan kuma domin shi dan adam ne, amma ya dace ya nuna mutane abin da yake daidai, ya dora su akan tafarki na daidai, ya yi magana bisa inganta rayuwar mutane baki ɗaya cikin dukkan sha'anin rayuwarsu. So in mun gane wannan, to amsa ta biyu za ta zo, ya dace mu yi magana ma haqiqatul islam. Mu gane musuluncin nan da muke ciki cewa ina ne iyakokinsa a rayuwarmu. In mun gane shi ma zai mana amfani. Sannan mu gane menene ake buƙata a wajen hukumomi dangane da al'ummarsu. Fatan mu Allah ya sa mu fahimci addini ko mu yi aiki da shi.
To Allah ya saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu, ya datar da mu. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.